Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar, wanda kuka fi sani da Ɗan Asabe a cikin shirin Daɗin Kowa. ‘Yan uwana maza da mata, ina mai farin cikin sanar da ku mun buɗe sabon shagonmu, wato Sauƙi Investment, a nan anguwar Waloyi, wato Hotoro. To, a Sauƙi Investment dai, idan ka gani nan, ina tunanin wannan Maltina ce. Muna lemuka, duk lemun da kake buƙata muna da shi, kama daga pieces ɗai-ɗai zuwa ga packet packet, sari. In kana buƙatar sari muna da shi, da lemuka da ruwa. Nan waje gashi nan akwai manja, akwai farin mai, duk dai muna ba da shi sari. Kuma in kana so za a ɗan zuba ma daidai ƙarfinka. In ka shiga nan ciki, gashi nan kayan waya ne, su caza, su earpiece, su ga su nan dai, duk abin da ka sani na waya muna da shi a nan. Har dai wayan ma gashi nan muna siyarwa a ciki, ba abin da ba mu da shi. Sauƙi Investment, duk abin da ka ji aka ce sauƙi, to ina tunanin abin yana da sauƙi ne a gurinsu. To abubuwan mu dai gaskiya ba ma tsawwalawa sosai. Kuma ni ne MD ɗin wannan gurin. Ina farin cikin, me zan ce, na ɓata. Ina kira ga dukkanin masoyana da ku garzaya ku zo Sauƙi Investment. Muna nan a Hotoro Walowe, kusa da gidan mai anguwa. Kamun ka ƙarasa za ka ga wani masallaci yana kallon shagonmu, Masjidil Imamu Malik. Za ka ga an rubuta Masjidil Imam Malik. Idan ka manta, kana zuwa daidai masallacin, idan ka tambaya ina Sauƙi Investment, za a gaya ma, ko kuma za a kawo ka ƙofar shagon don yana facing da masallacin. Ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce mun gode, sai kun zo. Yanzu idan ka ga nan, ka ga manja ne, ka gan shi nan. Idan kana son kwalba muna sai da shi. Ga galan nan, idan kana son shi muna ba da galan, muna ba da jarka ma sari. Ka ga nan farin mai ne, ka gan shi mai kyau, shi ma muna ba da shi kwalba, duk dai iya yanda kake so. Muna ba da jarka, galan, duk dai akan farashin sari. Gashi nan kana ganin shi, komai a sauƙi, garaɓasa, Sauƙi Investment. To, gashi nan dai jarka da galan, duk abin da dai kake so, da manja, farin mai, idan kana so za mu kawo ma shi duk inda kake a faɗin duniya. Sauƙi Investment za mu kawo maka. Mun tanadi motoci na kamfani wanda za su ringa kai ma duk abin da kake so a duk inda kake a duniya. To, kamar dai yadda na ce muku, nan in kun duba lemuka ne, gashi nan su Maltina, Lacasera, su Gofro, su Furufuru, ga su nan dai kowane iri kake so, ga su nan na yara. Ga wannan ma shi ma kamar yogurt yake. Idan kana buƙatar sa daga ƙwaya ɗaya zuwa dozin ɗaya, kai duk iya adadin da kake so za mu kawo ma har inda kake. Idan kana da biki, suna, walima ake cewa ko yake so ƙwara ɗaya ko da yawa, kai idan ma ka tashi bikinka ko ɗaura ko suna ko saukan karatu, duk inda kake so za a kawo ma kaya a cikin sauƙi. Tunda an ce ma Sauƙi Investment, duk inda kake a faɗin duniya za mu kawo ma kaya. Ga su nan, in ka duba wannan Gofro, Maltina, Pepsi, Coke, wannan na manta, Limca, wannan Lacasera, wannan ma Go Fresh ne, gashi nan Sprite, duk dai wanda kake so, duk inda kake a duniya za a iya kawo maka. Ga wanda yake buƙata, yaro in yana ma shagwaɓa a gida, gashi nan, kana ba shi wannan ka sa shi bacci. To masoyana, don haka kar ku manta da adireshin gurin nan. Kamar ina tunanin na faɗa muku, Hotoro, muna nan a Hotoro Lawal. Kamun ka ƙarasa gidan mai anguwa, kana tafiya akwai wani masallaci sabo ɗan ƙararrami mai kyau. To, da zaran ka kalli gaban masallacin nan, wato opposite, za ka ga shago mun jera lemuka da jarkokin mai. To nan ne Sauƙi Investment. Idan ma ka ga dama, kar ka zo, kawai tuntuɓe mu duk inda kake, za a kawo ma kayanka. Na gode.
Zan baki zuciyata, daure ki bani taki, zan buki adana so ya zamo ƙauna.
Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, zan ka adana so ya zamo ƙauna.
Na sallama mutuncin bako, na zo gare ki da baituka na ƙauna. Na soke min shimfiɗa ko da ta fuskace yin izini garin na zauna. To, na baki zuciya, daure zo ki bani ƙauna.
Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, zan ka adana so ya zamo ƙauna. Kai da ganin mace a zaune sai ka zo kawai ka fara tsara zance. Nan ba kasuwa ba ce ballantana ka ce duk kashi haja ce. Gwara ka sake ma tunani, a nan babu ƙauna.
Ki sani ba fatin yau ba, tun ma a dacen ke nake tunani. Tsarin shiga ta addini kuma da kyan sifata ba su suke tsamani. Buri kawai na same ki mi zama na ƙauna.
Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, zan ka adana so ya zamo ƙauna. Wani ya riga ka tuntuni na yi mai wuri a cikin raina ya zauna. Zuciya ta cika tamfal duk suke na shi kaɗai na auna. Gwara ka je ka samu wata dan zai fi ma'ana. Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, zan ka adana so ya zamo ƙauna.
Na matuƙar ƙaunar ki a raina, 'yan mata za na so ki auna. So ne tun batsa cikin zuciya, shi yasa na zo na furta ƙauna. To, ɗaya tabukar da dubu na baki sirrika na.
Wasa nake ma dama kullum a raina kai nake tunani. Saboda so da ƙaunar ka cikin zuciyata mu fara yin kamanni. Burin da ke cikin raina ka zan mijina.
Na godiya ga Allah tun da dai a yau na samo ɗiyar Fulani. Ana yawan faɗa wai sila ta so har wasu na shigen kamanni. Godiya ga Rabbi sarki wanda ya dare ya yi rana.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna.
Zan baki zuciyata, daure ki bani taki, zan buki adana so ya zamo ƙauna.
Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Yawwa, baby baby. Ku ɗan dara min nan tsaya.
Kai kuma asuwa.
To shi kuma wannan ɗin wane ne?
Wannan? So kake ka san shi waye?
Yes.
To wannan shine jarumin nan wanda ya sace min zuciya. Wannan shine jajirtacce wanda baya guduwa da azumi. Masu kawo madara, Milo da su Bournvita da azumi har da su shinkafa. Ya ishe ka ko kuma in kara maka?
Kwaɗayatu kwaɗayatu. Eh, to bari in fiye ci. Eh.
A kan ma ka fece. Kan ma ka fece kawai shi ke.